Assalamu alaikum 'yan uwana musulmai. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Shirin Online Hausa TV. A yau za mu kawo muku bayani ne game da jerin 'yan siyasar Najeriya da suka fi kowa kuɗi a wannan shekara ta 2022. Dai abin da muke buƙata a wajen ku shine, idan wannan ne zuwanka na farko, don Allah ka daure ka danna mana subscribe, sannan da alamar kararrawa, domin a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mutumin da ya samu nasarar zama na 10 a cikin wannan jeri shine Rotimi Amaechi. Rotimi Amaechi dai ɗan siyasa ne a Najeriya, wanda a yanzu haka shine minista na harkar tafiye-tafiye a cikin ministocin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A baya Rotimi Amaechi ya riƙe gwamna a jiha mafi tarin arziki na man fetur, wato jihar Rivers, daga shekara ta 2007 zuwa 2015, da kuma shugaban 'yan majalisa na jihar daga shekara na 1999 zuwa 2007. A wannan shekara ta 2022 an yi kiyasin kuɗin Amaechi, wanda ya mallaki kuɗi kimanin dala miliyan 780. Sai kuma mutumin da ya samu kansa a cikin wannan jeri, wato na tara, shine Sanato Dino Melaye. Sanato Dino Melaye ɗan siyasa ne a Najeriya, wanda a yanzu haka tsohon sanato ne. Ya wakilci arewacin jihar Kogi. Dino Melaye an haife shi ne a Ijumu Local Government Area of Kogi State. Dino Melaye cikakken ɗan siyasa ne da ya yi suna wajen hawa manyan motoci a ƙasar nan, kamar su Bugatti Veyron, Lamborghini, Rolls Royce. A shekara ta 2022 an yi kiyasin Dino Melaye ya mallaki kuɗi kimanin dala miliyan 800, wanda haka ne yasa ya samu kansa a cikin wannan jeri. Sai kuma ɗan siyasar da ya samu nasarar zama na takwas shine Ahmad Adamu Mu'azu, wanda tsohon gwamna ne a jihar Bauchi daga shekara ta 1999 zuwa 2007, da kuma shugaban jam'iyyar PDP a lokacin mulkin Jonathan, wanda haka ne yasa ya samu kansa a cikin wannan jeri da kimanin kuɗi dala miliyan 895. Ɗan siyasar da ya samu nasarar zama na bakwai shine Orji Uzor Kalu, wanda ɗan siyasa ne a Najeriya kuma ɗan kasuwa. A yanzu haka shine sanato da ke wakiltar arewacin Abia State. Kalu ya yi takarar gwamna na jihar Abia State a 1999 a jam'iyyar PDP, wanda ya yi nasara. Ya riƙe jihar daga shekara ta 1999 zuwa 2007. Kalu ya fara harkar kasuwanci ne yana da shekara 19 a duniya. Ya fara kasuwancin mai, shinkafa, suga. Ya ari kuɗi ne daga mahaifiyarsa wanda ya kai dala 35. Daga baya kuma Kalu ya shiga harkar furniture da kuma transportation. Kalu ya zama miloniya ne yana da shekara 20 a duniya. Ko shakka babu, wannan dalili ne yasa ya samu kansa a cikin 'yan siyasa masu tarin nasara a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya, wanda an yi kiyasin kuɗinsa ya kai kimanin dala biliyan 1 da 100. Sai kuma ɗan siyasar da ya samu nasarar zamowa na shida shine Alhaji Atiku Abubakar. Alhaji Atiku Abubakar an haife shi ne a shekara ta 1946, wanda a yanzu haka a Najeriya ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa, wanda ya riƙe mataimakin shugaban ƙasa a shekara ta 1999 zuwa 2007 a lokacin mulkin Olusegun Obasanjo. Atiku Abubakar ya shafa sama da shekaru 20 yana aikin kwastam, wanda ya bar aikin kwastam ɗin ne daga shekara ta 1989. Daga nan kuma sai ya ɗunguma harkar siyasa da kasuwanci. A shekara ta 1991, Alhaji Atiku Abubakar ya fito takarar gwamna a tsohuwar jiha ta Gongola, wanda a yanzu haka ita ce jiha ta Adamawa State da Taraba State. Kuma a shekara ta 1993, Atiku Abubakar ya nemi shugaban ƙasa Najeriya, amma bai yi nasara ba. A cikin tarihin siyasar Atiku Abubakar ya nemi matsayin shugaban ƙasa har sau biyar, amma duk bai yi nasara ba. A yanzu haka ma shine ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP wanda za a yi a shekara ta 2023. Atiku Abubakar ya fito a wannan jeri ne da kimanin kuɗi dala biliyan 1.400. Ɗan siyasar da ya samu nasarar zamowa na biyar shine Rochas Okorocha. Rochas Okorocha ne ɗan siyasa ne a Najeriya wanda ya fito daga yankin Inyamurai, wato daga jihar Imo. Wanda Rochas tsohon gwamna ne na jihar, wanda ya yi takara a jam'iyyar APGA kafin nan ya koma APC. Rochas Okorocha dai an zaɓe shi ne a 2011, wanda ya yi tenuwa biyu yana mulki. A yanzu haka dai Rochas sanato ne da ke wakiltar Imo ta Arewa. A 2022 Rochas Okorocha ya fito takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC, amma bai samu nasarar haye primary election ba. Tabbas Rochas ɗan siyasa ne gogagge a Najeriya.
Ya samu kansa a cikin wannan jeri da kimanin kuɗi dala biliyan 1.400. Kamar dai yadda muka faɗa muku na Atiku Abubakar, Rochas dai suna kunnen doki ne a tarin arziki da shi da Alhaji Atiku Abubakar. Sai kuma mutumin da ya samu kansa a cikin wannan jeri, wato na huɗu, shine Olusegun Obasanjo. Olusegun Obasanjo ɗan siyasa ne da aka haife shi a shekara ta 1937 a Abeokuta, Nigeria. Obasanjo gogaggen ɗan siyasa ne da ake kallon girmansa a wannan ƙasa saboda jimawa da ya yi ana fafatawa da shi a fannin shugabanci na ƙasar nan. Obasanjo shine mutum na farko da ya mulkin soja ya miƙa wa farar hula. Ya yi mulkin ne daga shekara ta 1976 zuwa ta 1979, wanda kuma ya yi mulkin farar hula ne daga shekara ta 1999 zuwa 2007. Idan aka ajiye siyasa a gefe, Obasanjo ɗan kasuwa ne, musamman ma ta ɓangaren noma a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya, wanda ya mallaki babbar gona mai suna Ota a jihar ta Ogun, wanda duk faɗin Najeriya babu kamarta. Sama da shekaru, Obasanjo ɗan siyasa ne da ke da nasarori, wanda a wannan shekara aka yi kiyasin kuɗinsa, wanda ya mallaki kuɗi kimanin biliyan 1.600. Sai kuma mutumin da ya samu nasarar zamowa na uku a cikin wannan jeri shine Ifeanyi Uba. Ifeanyi Uba ɗan siyasa ne da aka haife shi a shekara ta 1971, wanda a yanzu haka ɗan kasuwa ne kuma sanato ne da ke wakiltar kudancin Anambra a zauren majalisar dattawa. Ifeanyi shine founder kuma CEO na Capital Oil tun shekara ta 2001, kuma shine founder na Authority Newspaper, wato Nigeria Daily Newspaper, kuma shine mamallakin Ifeanyi Uba Football Club. Kar mu cika ku da surutu, a yanzu haka dai Ifeanyi Uba shine shugaban kamfanin Capital Oil and Gas Limited, wanda an yi kiyasin kuɗinsa a shekarar nan ta 2022 kimanin dala biliyan 1.700. Sai kuma mutumin da ya samu nasarar zamawa na biyu a cikin wannan jeri shine Ibrahim Babangida. Ibrahim Babangida, wanda shi ɗin tsohon soja ne wanda aka haife shi a shekara ta 1941, ya yi mulkin soja ne a matsayin shugaban ƙasar Najeriya daga shekara ta 1985 zuwa 1993, wanda a mulkinsa ne aka ƙirƙiri jihohi da dama a ƙasar nan tare da sanya babban birnin tarayya daga Lagos zuwa Abuja. Ibrahim Babangida an yi kiyasin kuɗinsa ne a wannan shekara ta 2022, wanda ya kai dala biliyan 5. Sai kuma mutumin da ya samu nasarar zamowa na ɗaya a cikin wannan jeri shine Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu akawunta ne kuma ɗan siyasa ne, wanda shine shugaban jam'iyyar APC tun daga shekara ta 2013 har zuwa yanzu da Bola Ahmed Tinubu ya tsinci kansa a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ta APC. A shekarun baya, Tinubu ya riƙe sanato da ke wakiltar arewacin Lagos daga shekara ta 1992 zuwa 1993, kafin nan ya tafi ya zama gwamna na Lagos daga shekara ta 1999 zuwa 2007. An haifi Tinubu a shekara ta 1952 a jihar Osun, wanda ya yi karatunsa ne a harkar kasuwanci a jami'ar Chicago. Tinubu shine ke riƙe da sarauta ta Asiwaju, wacce Oba of Lagos ya naɗa shi. Shi dai Bola Ahmed Tinubu musulmi ne da ya fito daga kabilar Yarabawa. Yana auren Oluremi Tinubu, wacce a yanzu haka ita ce sanato da ke wakiltar Lagos ta tsakiya. Tinubu ya mallaki gidaje da dama a ƙasar nan wanda sun kai kimanin naira biliyan 120. Kuma ya mallaki motoci da dama, daga cikinsu akwai G-Wagon wacce kuɗinta ya kai naira miliyan 600. Bugu da ƙari, ya mallaki private jet wanda ya kai kimanin dala miliyan 60. Kuma mun samu labarin cewa ba ɗaya mallaka ba. A wannan shekara ta 2022 an yi kiyasin kuɗin Bola Ahmed Tinubu wanda ya kai kimanin kuɗi dala biliyan 8.400. Duka dai anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na jerin 'yan siyasar Najeriya guda 10 da suka fi kowa kuɗi. Don Allah kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode.